Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma idan budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. Idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka mai ƙarfin gaske. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka. Hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne in sha Allahu ta'ala. In dai namiji saurayi kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son aure kake mata, son ta kake yi da aure, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, lokaci ɗaya wani mai kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kansa. To in har kana so ka yi abin da za ka janyo hankalinta kanka ta dawo gare ka, ta rabu da wancan, yi wannan sirrin. Ko kuma kai ne saurayi kana soyayya da budurwarka, kana son ta, tana son ka, kuna tsaka da yin soyayya lokaci ɗaya kawai sai ta juya ma baya. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, yi wannan sirrin da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin, to da farko dai za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Bayan ka samo farar takarda, ka samo tawada, sai ka samo alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a cikin farar takarda da alƙalami. To duk abin da aka ga an buɗa ɗin nan, kai ma za ka buɗa shi ne kamar haka.
Za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye shi. Wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Idan ka zo masallaci da asuba, an yi sallah da kai a cikin jam'i, bayan an idar da sallah, to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar da ka yi, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in." Da niyyar Allah budurwa ta wance, sai ka faɗi sunan budurwar taka, da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalin ta kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyar nan. To sai ka yi wuridin nasa 900 da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. In ka yi wannan sirrin akan budurwarka, za ka sha mamaki da izinin Allah.